Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Su Ne Suka Ja Mun, mallakar Ansha Anjal. Arface takure a waje guda ta ƙara ramewa, daga ganinta tana cikin damuwa. Suna tsaitsaye a gabanta, a tare suka fashe da dariya. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Gwara ki daina ɓata ranki akan bil'adama wanda yana can ya daɗe da mantawa da ke. Yayi aurensa ya manta da ke." Arfa ta dube shi da sauri, ya yi mata nuni zuwa wani kutse. A take hoton Lamiɗo ya fito a wajen dinner da kuma ɗaurin aure. Ta ce, "What?" Baraka ya ce, "Don haka ki manta da shi, ki yi amfani da mu, ki shayar da mu jini, domin mu ne kawai muke son ki a duniyar nan." Da sauri ta toshe kunnuwan tana faɗin, "No, no, no." Ji ta yi an cire mata hannun daga kunne ba tare da ta ga wanda ya cire ba. Ya fashe da dariya sannan ya ce, "Dukkanin danginki da ƙawayenki da familinki suna murna ne da wannan auren, kuma za mu nuna miki zahiri." A take wajen dinner ya bayyana, aka nuno Asiya tana rawa with smile on her face. Aka nuno Safna, Naja'atu, Rufaida, Nabila suna zagaye ango da amarya suna rawa. Ta kalli Lamido ta ga murmushi ne akan fuskar shi, Sultan yana masa liƙi. Ta fashe da kuka tana faɗin, "Ƙarya ne." Bata rufe baki ba aka nuno Ummi tana rawa a wajen dinner. Ta fasa ƙara, Ummi wacce bata rawa ita ce take rawa a wajen bikin mata kishiya? It can't be. Aka nuno Abba a wajen ɗaurin aure a matsayin wakilin ango. Ta miƙe tare da fasa ƙara, suka fashe da wata mahaukaciyar dariya. Sai da suka yi mai isar su sannan suka tsagaita. Wata murya mai amo ta ce, "Tun daga familinki, ƙawayenki, relatives ɗinki da masoyinki wanda kika ƙwallafa rai akan shi duk sun manta da ke, ko da kin koma ba za su amshe ki ba, domin sun gama yarda da cewa ki aljana ce. Mu ne kaɗai gatan ki a yanzu, don haka ki yi kamar yadda muke so, ki rayu a cikin daula." Arfa ta fasa ƙara tana faɗin, "Ƙarya kuke." Tailu sai dai gani suka yi ta zube a ƙasa a sume. Kiran sallah asuba ne ya farkar da Lamido, kasancewar Little Arfa bata cika tashi fitsarin dare ba. Ya gyara mata kwanciya. Arfa duplicate ce ta soma gizau ta bayan shi, sai dai bai lura da ita ba. Ya duro daga saman gado, ya zura takalma slippers, ya shiga ban ɗaki. Sai da ya sakarwa kanshi shawa sannan ya ɗauro alwala, ya zura farar jallabiya. Ya wuce sashin Baraka ya samu tana kwance. Ya ƙarasa tare da buga fulo. Baraka ta miƙe tana kallon shi da idanunta da suka yi luhu-luhu, da mamaki yake kallon ta ya ce, "Did you cry? Anyway, ki tashi ki sallah. We will talk later." Ya juya ya tafi zuwa ga ƙofa. Baraka ta bi bayan shi da kallo, ta miƙe ta wuce ban ɗaki. Lamido ya fita compound, ya shiga ɗaya daga cikin motocinsa, ya yi mataki ya fice gaba ɗaya. Mai gadi ya wangame mishi ya danna motar waje. Masallaci ya je nan kusa da gidan shi daga kan titin. Ya jima zaune yana azkar sannan ya fito ya shiga motar shi ya nufi mansion. Ya yi parking ya wuce sashin shi. Little Arfat tana kwance kamar yadda ya barta, yana duba abu a system, bacci ya yi awon gaba da shi. Baraka ta yi wanka tare da shiryawa cikin wasu riga da siket ɗan kanti. Ta yane kanta da mayafi ta zauna a falanta ta yi zuru tana jin ta kamar ba amarya ba. Ni kuwa na ce ai sai da ya faɗa miki hakan baki ji ba. Gashi nan ai wanda bai ji wari ba ya ji hoho. Maimun, one of his sibling, ce ta yi parking motar ta, ta fito tana ɗauke da basket. Bubu ce a jikinta, ta yi rolling da bell. Tana taking steps tana duba agogon da ke tsintsiyar hannunta. Ta danna bell, Baraka ta miƙe tare da duba wani ƙaramin screen da ke akan bango, Maimun ta gani. Daga nan ta buɗe lock ɗin. Maimun ta shigo tana ƙarewa falon kallo, ta ajiye basket ɗin tare da zama akan kujera tana duba agogon da ke hannunta. Call ne ta yi picking, ta ce, "Bestie, ku jira ni, da motata na fito, sai in biyo in ɗauke ku mu wuce. Alright, bye." Baraka ce ta sauko da smile a fuskarta tana faɗin, "Maimun." Maimun ta ɗago tana faɗin, "Morning, Aunty Baraka." Baraka ta ce, "Morning, Maimun, kin tashi lafiya? Ya su Ammi da everyone?" Maimun ta ce, "They are all fine. Alhamdulillah. Breakfast ne Ammi ta ce in kawo muku." Baraka ta ce, "Mun gode." Maimun ta miƙe tana faɗin, "Sauri nake, ina da lectures." Kulle Benu yake ba ya Lami dafa. Baraka ta yi jim sai kuma ta ce, "Ya koma bacci." Maimun ta ce, "Okay, ina gaida shi, send my regard to Little." Ta juya ta fice ta faɗa motar ta ta danna mata key. Baraka ta ɗauki basket ɗin tare da dropping akan dining table wanda yake a dining room. Ta fita ta tafi part ɗin shi, ta danna bell, babu response and he did not have access to his pin. Ta yi dialing number sa baya picking, ta juya ta koma sashinta. Ƙarfe 9 na safe Little Arfat ta farka ta soma matsintsina idanu.
Tsallanta take yi akan gadon tana faɗin, "Abba na, wake up, haske yayi." Lamido ya buɗe idanu tare da janyo ta, ya hugging ɗinta, ya manna mata kiss a kumatu, yana faɗin, "Good morning, Angel." Little Arfat ta ce, "Good morning, Abba na." Text message yayi sending wa Baraka na passcode ɗinsa. Ya ɗauki Little Arfat ya wuce ban ɗaki. Sai bayan mintuna 15 sannan Baraka ta lura da text message ɗinsa, ta miƙe ta nufi part ɗin. Yunwa take jin sosai, ta daure ne kawai domin ta jira shi. Ta danna passcode ta shiga, tana ƙarewa sashen kallo. Babba ne sosai gari guda. Ta wuce sama can bedroom da ta jiyo gwarancin Little Arfat. Ta yi salam tare da knocking. Little Arfat tana zaune akan sofa tana sipping tea and bread. Lamido da ke aiki akan system yana sipping coffee ya ce, "Wa alaikum salam, yes, come in." Baraka ta shiga. Ta kalle shi, yana sanye ne da dogon trouser with riga mai wani irin neck. Smile ne ya escaping akan lips ɗinta, ta ce, "Good morning, heartbeat." Lami ba tare da ya ɗago ba ya ce, "Good morning, kin tashi lafiya?" Baraka ta zauna gefen shi tana faɗin, "Lafiya lau, ɗazu na zo baka tashi ba. Ummi ta aiko Maimun ta kawo mana breakfast. Tana sauri za ta wuce school bata tsaya ba." Lamido ya ce, "Okay, mun gode." Baraka ta ce, "About the breakfast." Lamido ya ce, "Ki je, za mu zo." Baraka ta yi jim, sai kuma ta miƙe ta miƙa hannu wa Little tana faɗin, "Zo mu je." Little Arfat ta maƙe kafaɗa tare da turo baki, ji ta yi ya ce, "Ki bar ta, za mu zo tare." Baraka ta juya ta fita tare da komawa part ɗinta zaman jiran su. Little Arfat ta ce, "Abba na, who is she? Why is she in our house?" Lamido ya ɗago tare da sakar mata murmushi ya ce, "She is my second wife. Matata ce ta biyu, kishiyar umminki." Ni kuwa na ce, "Kishiya kuma babu ko sakayawa? To ni dai babu ruwana. Ko da yake to ya ake cewa in ba kishiya ba? Ku zo ku ba mu amsa ni da Lamido." Arfat duplicate ta soma kawowa tana ɗaukewa a bayan Lamido. Little Arfat ta zuba mata idanu tare da kallon hoton da ke manne akan bango. Sannan ta juya ta kalli Arfat duplicate a hankali ta ce, "Ummina." Ta sauko ga saman kujera ta nufi inda take tana murmushi. "Ummina, ummina," da murmushi akan fuskar ta, sai dai kafin ta karasa har ta ɓace ɓat. Lamido ya juyo yana faɗin, "Angel." Little Arfat ta ce, "Ummina na gani a bayanka kuma ta ɓace, na daina ganin ta." Lamido ya ware idanu yana kallon bayan shi, ji yayi ta ce, "Yaushe ummina za ta dawo?" Lamido ya hugging ɗinta yana faɗin, "Soon insha Allah za ta dawo, mu rayu a tare a cikin farin ciki." Lamido ya ce, "Mu je mu yi breakfast." Ya fita zuwa sashin Baraka yana ɗauke da ita, direct dining room ya wuce, ya ja table ya zaunar da ita, sannan ya zauna kusa da ita. Baraka ta ɗauki serving spoon ta yi serving mishi, sannan ta haɗa mishi tea mai kauri. Lamido ya ce, "Ita ki yi serving ɗinta kunun da ƙosai." Little Arfat ta wangale baki tana faɗin, "Ya." Baraka ta yi serving ɗinta ta ajiye mata plate tare da kofi a gabanta. Lamido yana feeding ɗinta suna dariya. Baraka ta yi serving za ta fara ci, Little Arfat ta ce, "Abba na, wainar kwai." Lamido ya ɗago. Baraka ta yi jim domin yunwa take ji sosai, sai kuma ta miƙe zuwa kicin. Babu abin da babu a ciki. Cikin mintuna kaɗan ta soya kwai ta kawo musu, ta zauna ta soma breakfast. Suna gama ya miƙe yana goge Little Arfat baki da tissue paper ya ce, "I'm leaving, zan fita da Little Arfat outing, sai mun dawo." Baraka ta yi jim, sai kuma ta ce, "Now?" Lamido ya ce, "Zan yi mata wanka ne in shirya." Baraka ta ce, "Ka bar ta anan sai in yi mata wankan." Lamido ya ce, "No, ba za ta yarda ba. Kiwa ne da ita kamar me." Ya juya ya fice yana jan kumatun Little Arfat tana dariya. Baraka ta bi su da kallo har hour later ta ji ƙarar fitar motar shi, alamar sun fita. Ji ta yi kuka ya taho mata, ta fashe da kuka. Sai da ta mai isarta ta tattara abubuwan da aka bata ta wuce da su kicin ta wanke ta dawo falo. Babu jimawa aka kawo mata gara, snacks, cincin, dubulam, nakiya, alkaki, man shanu da sauransu. Ta kira shi ta sanar da shi, ya aiko mata da kuɗi ta basu. Yan uwansu sun zo sosai, wannan shine ya rage mata damuwar da take ciki. Lamido wuni yayi yana tunanin maganar Little Arfat na cewa ta ga Arfat. Wannan yana nufin ta ga Maryam kenan. Bayan sallar la'asar gidan ya koma, saura Baraka ita kaɗai. Ta yi wanka a karo na uku, ta cakare cikin riga da siket na atamfa, ta kashe ɗauri, ta zauna a balcony tana jiran dawowarsu. Sai dai har aka yi kiran magarba har zuwa bayan sallar isha babu su, babu alamar su. Lunch da dinner daga gidan su Lamido aka kawo, wannan ya saka bata shiga kicin, sai dai cousin ɗinsu da suka zo suka girka suka ci. Har ƙarfe 9:30 ta koma falo tana jiran su har bacci ya ci karfinta. Ta miƙe ta wuce sama ta faɗa akan gado, bacci ne yayi awon gaba da ita. Washe gari da sallar asuba ya shigo ya tayar da ita kafin ya wuce masjid. Har tsayin kwana 3 Lamido bai kula ta ba, harkokin gabansa yake tare da kula da Little Arfat wacce ta kasance wani ɓangare na rayuwarsa. A cikin kwana 4 ta ji ba za ta iya jurewa ba. Ɗure-ɗure aka rinƙa yi mata tana sha. Ta kira wayar shi ta fashe da kuka, yana magana ta yi biris da shi tana ci gaba da kuka. Kafin ta yi hanging call ɗin, babu jimawa ya shigo hankalinsa tashe, ya miƙar da ita zaune yana faɗin, "Baraka, me ya faru da ke? Why are you crying?" Baraka ta ture shi tana faɗin, "Kai ne kake damuna and I am crying because of you." Lamido ya ware idanu yana faɗin, "Ni kuma me nayi?" Baraka ta ce, "Tunda aka kawo ni gidan nan baka kula ni, an sun ɗirka min abu, ciki na sai ciwo yake." Lamido ya zauna gefen gado yana faɗin, "Amma Baraka, sai da na faɗa miki gaskiya akan Arfat, ita kaɗai ce wacce take da gurbi a cikin zuciyata.
Kuma ko da na aure ki ba zan iya miki adalci ba, amma kika yi buris da ni kika ce zaki iya. Yanzu ba a kai ko ina ba kin fara complain. Wannan shine abin da nake guje miki. Baraka ta fasa ƙara tana faɗin, ni dai ciki na wayyo. Duk ta ruɗa shi. Cikin mintuna 5 komai ya faru. Yana kwance akan ta yana yi yana ihu yana faɗin, "Arfat, Arfat, I love you, Arfat," yayin da Baraka take kukan azaba, sannan kuma ga ciwon kiranta da yake yi da sunan wata. Ta ture shi ta miƙe da ƙyar ta shige ban ɗaki ta rufe kanta tare da fashewa da kuka. Daga wannan ranar babu abin da ya ƙara faruwa a tsakaninsu. Arfat tana takure a cikin kogon tana bin su da kallo. Tun da ta ga sun taru ta tabbata ƙara tada mata hankali za su yi bayan abin baƙin ciki da suka saka ta ta gani a wancan lokacin. A tare suka fashe da dariya, sannan wata murya mai amo ta ce, "Arfat, mun sanar da ke Lamiɗo baya ƙaunar ki, bai taɓa son ki ba, amma kika yi burus da mu. To a yanzu za mu nuna miki ƙarin hujja wacce za ta nuna miki cewa Lamiɗo ba take yake ba, jikinki yake so. Yana tare da wata amma yana kiran sunanki, tabbacin abin da yake tuna ki saboda shi kenan. Don haka ki manta da shi, mu ne kaɗai muke son ki a duniyar nan." Arfat ta fasa ƙara tare da rufe idanunta gam, tana tsoron abin da za ta ganar wa kanta. She don't want to witness anything like that. Ji ta yi idanunta sun buɗe kansu da kansu suka yi mata nuni da ƙaton dutse inda aka hasko komai baro-baro. Lamiɗo ne aka nuno kwance a saman Baraka yana yi yana ihu yana kiranta da Arfat. Arfat ta kawar da kai yayin da sautin muryar shi yake sauka akan kunnenta yana kiran sunanta a wannan yanayin yana faɗin, "Arfat, Arfat, I love you, Arfat." Ta fasa ƙara ta silale ƙasa a sume ba ta motsi. Bayan shuɗewar kwanaki, Lamiɗo ne zaune a ƙaton ofishinsa da ke a upper floor yana zana portrait ɗin Arfat, yayin da Little Arfat take zaune a kan sofa tana wasa da teddy bear. Arfat duplicate ce ta bayyana a gare shi tana faɗin, "Lamido." Lamido ya ɗago da sauri yana faɗin, "Maryam, where is my wife? Ina Arfat take? Ina matata take?" Arfat duplicate, that is Maryam kenan, tace, "A wancan lokacin sun kama ni ne suka ɗaure suka jefar da ni a wani ɓangare na duniya, amma cikin ikon Allah yanzu na kuɓuta, kuma zan taimaka maka domin ka kuɓutar da matarka Arfat. Amma kafin nan kana buƙatar sanin yadda komai ya samo asali, sannan kuma dajin da take a ciki yana da matuƙar hatsari, don haka kana buƙatar riƙe azkar, sannan zaka koyi salo tare da dabarun yaƙi daban-daban domin kare kanka daga namun daji waɗanda za ka tarar akan hanyarka. Zan koyar da kai azkar, sannan kuma zan koya maka dabarun yaƙi daban-daban wanda zai iya ɗaukar mu wata guda ɗaya. Don haka ka je ka shirya ka tanadi waje tare da abubuwa da ake buƙata, ni kuma zan fara baka horo daga gobe insha Allah. Na barka lafiya." Sai kuma ta ɓace ɓat. Lamiɗo ya miƙe tare da sujjada ga Allah maɗaukakin sarki, ya miƙe wanda ya yi daidai da shigowar Abid. Lamiɗo ya ce, "You?" Abid ya ce, "Ko baka yi murnar gani na ba ne?" Lamiɗo ya ce, "Ina cikin farin ciki ne saboda Maryam ta bayyana a gare ni." Abid ya zauna akan kujera yana faɗin, "Really?" Lamiɗo ya kwashe dukkanin abin da ya faru sanar da shi. Abid ya murmushi yana faɗin, "Alhamdulillah. Allah shine abin godiya. Yanzu ya za a yi?" Lamiɗo ya ce, "Zan kai Little Arfat ne wajen Ammi tunda tana yarda da ita. A cikin ɓangarorin da ke a gidana zan ware waje guda, daga can baya ta rinka bani horo a can. About abubuwan da ake buƙata, ka yi min oda na kayan koyon yaƙi farare tare da sauran abubuwa da za a buƙata. An ka soma bincike akan kayan yaƙi waɗanda zan je da su a can dajin." Abid ya ce, "Sure sir, congratulations." Lamiɗo ya ce, "You are welcome, sir." A tare suka tafa suka yi dariya. Little Arfat ta ɗago tana kallon Abid da mamaki, cause tana busy bata lura da shigowar shi ba. Ta ce, "Uncle." Abid ya yi mata murmushi ya ce, "Little, how are you?" Little Arfat ta ce, "I'm fine, ina wasa." Abid ya ce, "That's good." Lamiɗo ya ce, "Buddy, can we?" Abid ya ce, "No, I have some business here, zan ga Hashim." Lamiɗo ya ce, "Alright." Ya ɗauki Little Arfat suka fita a tare, ya bi ta private elevator ɗinsa yayin da Abid ya wuce ofishin Hashim. Direba ya buɗe backseat, Lamiɗo ya shigar da Little Arfat sannan ya zagaya ta ɗaya ɓangaren suka ɗauki hanya. Little Arfat ta ɗauki littafin zane tare da colour tana soma zane-zane tana wangale baki, a haka bacci ya awon gaba da ita. Lamiɗo ya ɗauki drawing book ɗin yana dubawa, ta zana mace ne da namiji, sai kuma ƙaramar yarinya ta rubuta "Abbana" a daidai wajen namijin, ta rubuta "Ummi" a daidai wajen macen, sannan ta rubuta Little Arfat a wajen ƙaramar yarinya. Ya buɗe ɗaya page ya ga ta zana mace ta rubuta "Kishiyar Ummi". Ya ware idanu, bai san lokacin da dariya ta kubce mishi ba. Dare gidansu ya samu Ammi a falo, da mamaki take kallon shi tace, "You look happy, daga gani kana cikin farin ciki." Lamiɗo murmushi yana faɗin, "Na ga Maryam, akwai good news akan Arfat. Where about? Amma bari in kwantar da Little Arfat in dawo." Ya wuce sama, jim kaɗan ya sauko ya zauna akan kujerar da take tare da ɗaura kanshi akan kafafunta. Ya kwashe dukkanin abin da ya faru ya sanar da ita. Ammi ta ce, "Alhamdulillah, wannan labari mai daɗi matuƙa gaya. Bara na kira Hajiya Zainab in sanar da su." Lamiɗo ya buɗe idanu yana faɗin, "Zan je da kaina in sanar da su. About Little Arfat, zan bar ta anan, zan ce mata na yi tafiya ne wajen umminta." Maimun ce ta sauko daga sama tana faɗin, "Ya Lamido." Lamido ya ce, "Ya what's up?" Maimun ta ce, "You look happy." Muryar Abi suka je na faɗin, "Who is look happy?" Maimun ta ce, "Ya Lamido, good afternoon Abi, barka da dawowa." Lamido ya miƙe zaune tare da komawa akan wata kujerar.
Yana faɗin, "Good afternoon, sir." Abi ya ce, "Kana lafiya?" Lamido ya ce, "Lafiya lau." Ami ta kwashe dukkanin abin da ya faru ta sanar ma Abi. Abi ya ce, "Alhamdulillah, that's good news." Maimun ta ce, "Alhamdulillah." Ta koma sama domin ta kira Asiya ta sanar da ita. Lamido ya kwashe dukkanin abin da ya faru ya sanar da Ummi da Abba. Ummi ta share hawayen da suka zubo mata ta ce, "Allah shine abin godiya, alhamdulillah." Abba ya ce, "Alhamdulillah, that's good." Ummi ta lumfasa sannan ta ce, "Amma Lamido, kana ganin kuwa babu ganganci a wannan abin? Kada kai ma ka makale, I'm afraid." Lamido ya ce, "Ummi, addu'o'inku kawai nake buƙata, insha Allah zan je in fitar da ita in kawo miki ita har gidan nan." Ummi ta share hawayen da suka zubo mata, at the same time tana murmushi. Abba ya ce, "Da fatan kayi magana da matarka." Lamido ya ce, "No." Abba ya ce, "Ka je ka same ta ku yi magana domin tana da hakki a kanka." Lamido ya ce, "Amma Abba, tun kafin ta aure ni ta san halin da matata take ciki, sannan kuma ba zan wofantar da matata saboda ita ba." Abba ya ce, "Hakkinta ne, don haka ka same ta ku yi magana ka ji." Lamido ya ce, "Insha Allah." Murna a wajen Sultan da Nabila ba a magana. Lamido ya musu sallama ya wuce gidan Ami. A parking lot ya ajiye motar shi ya sama ya shiga falo inda ya tarar da Little Arfa tana cin biskit. Ami tana kallo, Maimun tana karanta hand out. Maimun ce, "Welcome, bro." Lamido ya ce, "Thanks Ami, na dawo." Little Arfa ta dago jin muryarsa ta wangale baki tana faɗin, "Abba na." Lamido ya ɗauke ta tare da zama akan kujera yana mata wasa. Ammi ta ce, "Har ka dawo?" Lamido ya ce, "Eh." Ammi ta ce, "Zaka wuce da ita ne?" Lamido ya ce, "No, anan zan bar ta har zuwa lokacin da komai zai daidaita." Ammi ta ce, "Alright." Little Arfa ta ce, "Abba na gida." Lamido ya ware idanu yana faɗin, "Gida kuma, Angel?" Abba zai yi tafiya ya je ya dawo sannan ya koma ya taho da Ummi. Little Arfa ta ce, "Ummi na?" Lamido ya gyaɗa mata kai yana faɗin, "Eh, in je in to miki da ita, sai ki zauna a nan gidan tare da antinki Maimun da Granny." Little Arfa ta gyaɗa mishi kai tana murmushi, ya ajiye mata peck a kumatu sannan ya fice. Sai da ya shiga ya ban kwana da Abbi dare da ya wuce gidan shi har ya nufi part ɗin shi maganar Abba ta dawo mishi akai. Ya juya part ɗin Baraka tana kwanci akan gado, ya shiga da salam akan bakinsa ya zauna a gefen gado yana faɗin, "Baraka." Baraka ta miƙe zaune tana kallon shi cike da mamaki ta ce, "Ya Lamido." Lamido ya ce, "Ina son zan yi magana da ke." Ta ce, "Okay, I'm hearing you." Lamido ya ce, "Maryam ta bayyana a gare ni kuma a gobe za ta fara bani horo har na tsayin wata guda ɗaya sannan in je in ceto matata Arfat." Baraka ta ce, "Amma ka san da hakkina akan ka wanda ka gagara saukewa, sannan kuma kake magana tafiya ka bar ni?" Lamido ya miƙe yana faɗin, "Haka nan saboda ke ba zan salwantar da rayuwar matata ba. Ina son matata Arfat, ina matuƙar son ta tun kafin in aure ki. Kin san ita ce rayuwata kuma na yi miki warning amma kika manne wa aure na. Ba zan saurari wani complaint ɗinki ba domin ke kika ce kin ji kin gani." Baraka ta miƙe tare da hugging ɗinsa ta baya ta fashe da kuka, ya ɓamɓare hannunta daga jikinsa ya fice, ta durƙushe tare da fashewa da kuka. Arfat ce takure a cikin kogon tun bayan mugun ganin da suka tilasta ta ta yi, ta ji komai ya fitar mata a kai, baki ɗaya jikinta is weak. Ta rame ta ƙara fari, idanunta sun yi luhu-luhu saboda kuka. A wannan karan ma tunda ta ga sun taru ta tabbata wani bala'in za su ƙara nuna mata. Bata ankara ba aka nuno Lamido a cikin the same irin wancan yanayin yana yi yana kiran sunan Arfat. Arfat ta toshe kunnuwanta tare da fasa ƙara kamar ɗaukewar ruwan sama, ta yi tsit ba ta motsi, unconscious. Washe gari tun da safe ya shirya ya ɗauki abubuwan da yake buƙata ya saka backseat ya ja motar zuwa wani ɓangare na gidan. Ya yi breakfast ya zauna zaman jiran Maryam. Yana sanye da fararen kayan yaƙi har da rawani, looking a sadauki. Ya zauna zaman jiran Maryam, babu jimawa ta bayyana a gare shi tana sanye da same fararen kaya na yaƙi wanda ya yi suiting Arfat looking da ta bayyana da shi. Ta ce, "Na barka kana jira na." Lamido ya ce, "No." Maryam ta ce, "Zan fara ne da baka labarin yadda abin yake." Lamido ya gyaɗa kai. Maryam ta yi jim sannan ta ce, "Na tabbata har a zuciyarka kana tambayar kanka dalilin da ya saka nake son in taimake ka wajen kuɓutar da Arfat. Zan taimaka maka ne saboda ni ce sanadin komai, ko kuma in ce ni ce mafarin komai, amma har sai na baka labarin ne sannan zaka fahimci abin da nake nufi. Wanda ya haifi kakan kakan mahaifin Arfat da shi ne labarin ya soma. Sunan shi Tanko. Mahaifinsa ya kasance mutumin mai rufin asiri wanda yake da ƙoƙarin ganin ya fita hakkin familinsa. Sai dai shi ya kasance mutum mai son jiki ga son abin duniya, baya ƙaunar aikin wahala. Ya fi gane yana zaune kuɗi su ta sauka. Yan uwansa su ne suka taya mahaifinsa noma, wanda idan suka girma yake musu aure sannan ya ɗauki wani yanki na dukiyar shi ya basu tare da gona ta yadda za su iya riƙe iyalansu. Tanko shine ƙaramin su, baya son taya mahaifinsu noma, ko da ya je baya taɓuka komai sai dai yayi abin da ya bi inuwar bishiya yayi kwanciyarsa. Mahaifinsu yayi iyakar ƙoƙarinsa amma ya fanɗare, baya son neman kuɗi, sannan ga girman kan tsiya, baya jin zai iya tambayar wani taimako. Danginsa sun yi aure suna zaune da iyalansu cikin rufin asiri, amma ta ɓangaren sa yana so ne yayi abin da yafi wanda suke, yana da burin fantamawa a cikin daula mara iyaka. Yayi bikin aure wanda ba a taɓa yi ba a ƙauyensu, kamar abin arziki ya koma yana taya mahaifin shi aiki. Ya fara neman auren wata yarinya a ƙauyen wacce kowa ya san baƙin hali da danginsu suke da shi. Sunanta Wasila. Danginta ba Sa shakkar kowa a ƙauyen. Idanuwansa a buɗe yake duk yadda familinsa suke son ganar da shi gaskiya, amma ya fanɗare ya nuna ko su aura mishi ita ko kuma ya gudu yawon duniya. Ƙarshe ba domin ransu ya so ba suka bari ya aure ta. Mahaifinsa ya katange mishi sashe guda a cikin gidan shi, babu wanda yake jin daɗin zama da Wasila saboda babu wanda ta ɗaga wa ƙafa. Tsula tsiyarta take son ranta, idan aka yi magana ya ce dama tuni suka nuna ba su ƙaunarta. Bayan shekaru 2 suka haifi ɗansu namiji wanda daga shi ba su ƙara haihuwa ba, sunan shi Kamala, wanda shine kakan mahaifin Arfa. Tun yana yaro halinsa yake baiwa mutane tsoro, dama an ce wani ɗan gadon sai ya zarce. Babu abin da ya baro a bakin halin Tanko da Wasila. Bayan wasu shekaru Allah ya yi wa mahaifinsu Tanko rasuwa, aka raba gado, sauran ƴan uwansa suka tattara gadon suna juyawa. Mahaifiyarsu ta koma gidan babban brother ɗinsu a ɓangaren Tanko, shi da Wasila suka tusa gadon a gaba suna cin daɗi sai da suka ga bayan shi har ya siyar da gonar shi ta gado da rabin gidan da suke ciki. Daga nan ne zaman su ya sauya salo, domin Wasila baɗawa idanunta toka ta yi tana wa Tanko rashin mutunci, domin zaune yake kullum a gida, abin da za su ci gagarar su yake. Wata rana sai dai su yi kwanan yunwa, gashi ita yar a ci daɗi ce. Dangin su suna aiko musu da abinci amma ba ta godewa. Wasila da kanta ta je ta amso wa Tanko asiri, aka haɗa shi da ni, yana aiki da ni yana samun kuɗi, ni kuma yana shayar da ni jini. A lokacin ban musulunta ba, mugayen ayyukan da aka saka ya kulla ba su da adadi, domin komai zai yi in dai zaka biya daga wasu garuruwan ake zuwa wajen shi, ya koma matsafi. Duk yadda ƴan uwan shi suka ƙoƙarin ganar da shi gaskiya amma ya ki burus, har da musu barazana akan babu su babu shi, idan suka matsa zai yi mummunan aiki a kansu wanda sai sun ji sun fi buƙatar mutuwa da rayuwa. Wasila ta hakince rayuwa sabuwa. Bayan mutuwar Tanko ne ɗan shi Kamala ya gaji tsafinsa. Matar shi ta farko bokanya ce, tana yi yana yi. A daidai wannan bigiran ne na musulunta, na tuba, na warware dukkanin wani aiki da na yi, amma Kamala ya riga ya yi nisa, baya jin kira. Ya je aka haɗa shi da mugayen aljanu waɗanda suka shahara a hatsabibanci. Daga nan ne daula ta ninka ta da komai, ya koma auri saki. Dukkanin wacce ya aura tana samun ciki yake sakinta, idan ta haifi yaron ta maido mishi da shi, idan kuma bata iya hawa ta riƙe shi babu ruwan shi. Shi kan shi bai san adadin yaran shi ba, ballantana matan da ya aura ya saki. Matar shi ta farko ce wacce take zaune, ita ma yana da dalilin sa na kin sakinta. Cikin kankanin lokaci ya shahara yayi suna saboda yadda aikinsa yake, ya raba uwa da 'ya'yanta, ya raba miji da mata, ya raba ɗa da iyalinsa, ya tarwatsa family, ya haukatar, ya na ƙasar, babu abin da baya yi. Idan na ce zan zauna lissafa maka sai mu wuni mu kwana ban gama ba. Yayi tsayin shekaru domin sai da ya shekara 60 yana ayyukan shi. Kakan mahaifinki ya tashi ne a wajen mahaifiyarsa, ita ma kaddara ce ta saka ta auren Kamala. Ganin yadda gidan yake ya saka ta riƙe abinta ta nisanta shi daga Kamala. Kafin rasuwar Kamala, da shi da matar shi suka yi wa aljanun alkawari akan cewa sun mallaka musu ɗaya daga cikin tsatsan Kamala. Kamala ya sha matuƙar wahala kafin daga baya yi mutuwar wulakanci wanda ya zo tare da tarwatsewar 'ya'yansa, kowa ya kama gabansa, wanda har zuwa wannan lokaci zai yi wahala a iya haɗa kan ahalinsa, sai dai kuwa ta hanyar baƙaƙen aljanun da ya amfani da su, waɗanda suka ci gaba da bibiyar tsatsan Kamala suna neman wanda zai yi daidai da wanda suke buƙata a matsayin wanda zai yi amfani da su, wanda wannan tasko ya faɗa wa Arfat a yayin da ta kasance wacce take da abubuwan da suke buƙata. Daga nan suka ci gaba da bibiyar rayuwarta, suna mata tayin ta yi amfani da su, ta ƙiyarda duk wanda ya yi niyyar cutar da ita za su shiga jikinta su sauya mata kamanni su ƙara mata ƙarfi na gaske da gaske. Suka rinka kora samarinta har daga ƙarshe ta haɗu da kai. Suka hana auren, daga ƙarshe kuka matsa suka sace ta mintuna 5 bayan ɗaurin auren ku. Dukkanin wannan abin da ya faru ya kasance ne a sanadin son zuciya da son abin duniya da ababen more rayuwa da ke a cikinta. Tanko, Wasila, Kamala da matar Kamala su ne sanadin wannan abin da yake bibiyar rayuwar Afa, duk da tun kafin a haifi kakan kakan mahaifinta aka gudanar da shi, su ne suka janyo mata wannan bala'in ke bibiyar rayuwarta, wanda ya saka ta a matsananciyar damuwa mai tattare da kunci da bakin ciki, mai tafiya da dukkanin wani farin ciki da ya tunkaro rayuwarta. Aka ba su ita har suke ikirarin ita mallakin su ce. Ni ce Tanko ya fara amfani da ita a harkar asirinsa, shi yasa na ce maka ni ce sanadin komai, kuma wannan dalilin ne ya saka komai, kuma wannan dalilin ne ya saka ni ke iyakar ƙoƙarina domin gyara abin da na bata a sanadina. Zan baka hutu na tsayin mintuna 25, daga nan zan soma koya maka salo da dabarin yaƙi, yadda zaka riƙe takobi da yadda zaka sarrafa ta, yadda zaka riƙe adda, kibiya, mashi, gatari, abin tara takobi da sauransu. Zan haɗa maka tare da darussa, domin shi yaƙi ba ƙarfi kawai yake buƙata ba, yana buƙatar nutsuwa da basira tare da fahimtar situation, tare da lissafi akan motsi na gabatar, waɗanda sannu a hankali zan fahimtar da kai komai har ka zamo sadauki mai watsa taron mayaka komai yawansu. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Su Ne Suka Janyo Min.
A so ilimi Yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood